Ka taɓa lura Solana yana iya big move mostly da yamma between 2 p.m. zuwa 11 p.m. a Nigerian time? Price na motsi sosai. A yau zan nuna muku me yasa ake amfani da time zone strategy. This video is for educational purpose only, not financial advice. Wannan bidiyon ba wai don signal ba ne, manufar shi ne ka fahimci wane lokaci Solana yake motsi, me yasa US market ke da impact, yadda za ka daina trade random. Solana US based layer 1 ne, blockchain ne, an yi shi a San Francisco, ana amfani da shi a DeFi, NFTs, gaming, meme coins da kuma fast transaction. Bari mu yi magana akan time zone. Yanzu mu shiga time zone strategy ɗin. Saboda Solana US based ne, yana reacting sosai a lokacin da US market take a buɗe. Idan kai a Najeriya kake, to peak active time ɗin Solana shine ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 11 na dare. Me yasa wannan lokaci yake da muhimmanci? US institutions suna zama active a wannan lokacin. Big funds, manyan kuɗaɗe suna shigowa kenan, liquidity na ƙaruwa. Wannan ne yasa volatility ke tashi sosai. Mu je mu duba technical setup ɗin shi. Idan yana kan 1 hour ko 4 hour, za mu samu akwai higher high sosai. Idan kun lura, yana nuna mana higher high, sannan kuma higher low suna forming a hankali a hankali. Key areas ɗin da za ka fara lura da shi, za ka ga idan ka duba price ɗin, yawanci support ɗin za mu ɗauke shi a matsayin 130 zuwa 135, a nan support yake. Resistance ɗin shi kuma za mu ɗauke shi akan 140. RSI kuma yana around 55 zuwa 60, babu wani overbought sosai. Kenan akwai space a nan wajen. Sannan shi kanshi currently Sol ɗin yana cikin rising channel a yanzu haka. Price yana ɗan consolidating idan ka yi zoom out kaɗan. So clearly wannan observation ne, ba wai kuma entry structure ba ne, ba wai entry instruction ba ne. Idan za mu duba volume sentiment ɗin shi, yana ƙaruwa around 5 to 10% for the last 24 hours. On-chain data yana nuna whales suna accumulating nashi ko whales sun yi accumulating nashi early a wannan shekaran kenan. Overall sentiment ɗin shi dai bullish ne, but confirmation yana da muhimmanci sosai. So fundamental narrative ɗin shi, Solana ecosystem yana expanding, DeFi da kuma meme coin suna ta tura activity gaba. ETF discussion a US na ƙara zama akwai interest a kan shi. Shi yasa Sol yake ɗaya daga cikin manyan altcoins a wannan period ɗin. Babban darasin da za mu ɗauka a nan ba wai me za mu saya ba ne, ina nuna mana yaushe ya kamata ka saya kuma wane lokaci ne. Idan ka san time zone, to za ka rage wajen kashi 50 ko ma sama da haka a kuskuren da kake yi. Wannan shine kaɗan daga cikin yadda ake amfani da time zone strategy na ma kowane coin ma. Idan dai yana da alaƙa da US, to yawanci suna pumping lokacin kasuwar US da take a buɗe. Misali mu a time ɗinmu na Najeriya kamar ƙarfe 2 ko 2:30 zuwa 3 har zuwa 11n dare. Wannan lokacin suna pumping. So za ka iya normal analysis ɗinka duk daga ƙarfe 7 na safe har 12 har ƙarfe 1. Yana da kyau dai ka shiga kasuwa US open ya same ka kana cikin kasuwa da kamar awa 1 ko minti 30. So in dai day trading za ka yi, za ka ga motsi sosai a cikin, musamman idan tokens ɗin ko kuma coins ɗin suna da alaƙa da US. So za ka ga motsi sosai. Shi Solana US based ne, sannan duk lokacin da US market hours ya zo, to za ka samu liquidity da kuma volatility. Peak time ɗin shi dai kar ku manta ƙarfe 2 ne zuwa ƙarfe 11. Trade time kuma ba ma emotion ba. Ku yi following Web3 Hausa domin samun sauran time zone strategy. Ku yi following, ku yi liking, ku yi sharing domin 'yan uwa su amfana. Assalamu alaikum.